Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ihu Fattu take cikin tsantsan tsoro da tashin hankali. Ta yi mugu razana da ganin abin da Jauro ke ƙoƙarin tura mata a bakinta yana faɗin, "Maza ki sha Fattu, haka ake mana a Lagos, sha maza ki ji akwai." Ya faɗa yana ƙoƙarin tura mata jawansa a bakinta. Wace ganin ta kaɗai ya mugun tsorata Fattu. Da mu taɓa ganin wannan ƙaton abin mai numfashi haka ba sai yau. Wayyo Allah na, na shiga uku. Jauro, menene wannan haka kake ƙoƙarin bani a baki, ka bari bana so. Wayyo hannuna, wayyo babba, zan mutu. Ta faɗa tana wani irin ƙaƙƙafewa, jikinta na wani irin ɓari. Wallahi yau ko zaki mutu Fattu, sai na kusan cinye ki. Dan na jima da yunwanki a raina. Yau ko ba mai hana ni. Wayyo Allah, menene wannan? Haroji, maza zo ka taimake ni. Jawo ya faɗa lokacin da ya ji wani jibgegen abu ya faɗo kansa ya rukunkune shi. Sannan ya sa baki ya cafki aliyarsa. Ihu Jawo ya kuma mai ƙarfin gaske ya faɗi. Can gefe yana burburwa tare da riƙe. Wayyo Haroji, zagota zai shinye min, ka taimake ni zan mutu. Wayyo maciji. Ya ƙarasa faɗa da ƙyar sakamakon wata damƙa mai ƙarfi da macijin ya yi wa har sai da numfashinsa ya ɗauke. Haroji kuwa ya mugun tsorata ganin hannun da Jawo ke ciki. Ga wannan ƙaton macijin da ya kanin da shi yana ƙoƙarin karya masa ƙasusuwa. Cikin kiɗima ya raruma wani ƙaton dutse ya yi kan Jauro da wannan macijin. Yana zuwa bai wata wata ba ya daga dutsen ya kwaɗa macijin nan a bayansa. Ai kuwa nan da nan bayan macijin ya fashe, jini ya yi tsartuwa. Haka fuskar Haroji. Wani irin Haroji ya kwala sakamakon saukar jinin macijin akan fuskarsa. Jiya kamar an watsa masa ruwan batir. Nan da nan gurin ya sale kamar wanda ya ƙone, sai turare wurin yake yi. Jifa Haroji ya da dutsen hannunsa yana ihu yana faɗin, "Wayyo Allah, idona ba na gani. Wayyo, ƙwayar idona ta zazzage, na shiga uku na." Abin da yake faɗi kenan yana ihu da tsalle. Shi kuwa maciji na sulalewa daga jikin Jago ya koma gefe guda tare da kwantar da kansa a ƙasa, don kuwa sosai Haroji ya kwaɗa masa dutsen nan, kuma da alama ya shige shi. Gaba ɗaya abin da ke faruwa akan idanun Fattu. Tana kwance tana kallon ikon Allah. Tabbas zuwa yanzu ta gama yadda cewa macijin nan ba shi da niyyar cutar da ita. Sai ma taimakonta da yake yi. Shin wane ne wannan maciji? Me ya alaƙarta da shi? Me yake nema a gurinta? Anya ma maciji ne wannan? Ko da aljini ne yake zuwa mata a sifar maciji? Waɗannan su ne tarin tambayoyin da Fattu ke yi wa kanta tana da kwanci wanda ba ta da amsar su. Sai dai kuma gaba ɗaya hankalinta ya tashi ganin yadda macijin ne ya kwanta lamo kamar ya mutu. Nan da nan tsoro ya mamaye zuciyarta cikin dauriya da jarumta. Ta yunƙura ta miƙe tsaye tana yamutsa fuska. Hannunta mai ciwo yana riƙe a ɗaya mai lafiya. Gurin macijin ta nufa, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Dan tsoro take kar ita kuma ya yi mata wani abu. Tana ƙarasa ta durƙusa a hankali daidai inda Haroji ya buga masa dutse. Hannu ta sanya a hankali cikin karkarwar jiki ta ɗan shafa gurin. Ai tana ɗaura hannunta a gurin macijin da ya wani irin juyawa tare da fasa kai kamar zai sare ta. Cikin tsoro da fargaba ta cire hannun tare da matsa baya da sauri. Tana zara ido tana kallon shi. Shi ma yana cewa ya ga Fattu sai ya tsaya yana kallon ta. Tare da koma yadda yake. Wato ya sassauta fusatar da yi kawai ya tsaya yana kallon ta. Ita ma kallon su take cikin tsoro da bugawar zuciya. A hankali macijin ya fara tahowa har ya zo gare ta. Rutse idanuwa ta tana karanta addu'ar Allah ya tsare ta. Ga mamakin ta kawai sai ta ji macijin ya hau kan cinyarta ya karnaɗe jikinsa. Ya ɗaga kansa a saman gamman da ya yi da jikinsa. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo, sai dai har idanunsa na zubar da hawaye kuma na jini. Jikinta kawai rawa yake a cikin da take da tsantsan tsoron abin da zai faru. Juyawa tana kallon Haroji da ke ta faman ihu yana faɗuwa a ƙasa. Sai ta kalli Jauro wanda yake kwance ba alamun numfashi a tare da shi. Ga ta yi wani irin kumbura na ban mamaki, sai jini ke zuba. Tsoron da ya ƙara kama ta cikin azuma ta yunƙura tare da miƙewa tsaye. Tura macijin ta yi daga jikinta ta kwasa da gudu ta yi gida tana kuka. Ko da ta je gidan da sanda ta yi saurin shiga ɗakinta tana kuka. Zama ta yi akan tabarmarta tare da kife kanta a tsakiyar cinyoyinta tana kuka. Damuwa ce fal cikin ranta, wai me ke shirin faruwa ne da rayuwarta? Wace ce mahaifiyarta? Waye wannan macijin da yake ɗaukan hukunci akan duk wanda ya nufin cutar da ita? Tana son sanin wannan macijin waye shi ko kuma waye ya aiko shi gare ta. Tana cikin kukan ne kawai ta ji abu yana hawa jikinta silil. A firgice ta ɗau kanta tana kallon macijin da ya gama hawa jikinta. Kansa ya ɗaura akan wuyanta yana fidda wani irin huci. Shiru ta yi tana sauraron yadda macijin ke huci. Sannan jikinsa ya wani irin zafi sosai.
Duk yadda aka yi ba shi da lafiya, kuma dukan da Haroji ya masa ne silar hakan. Tausayinsa ne ta ji ya yi mugun kama ta. A hankali cikin tsoro ta miƙe hannunta tare da riƙe saitin wuyansa. A hankali ta janyo shi, ko motsi bai yi ba bari ya hana ta abin da yake yi ɗin. A kan tabarma ta ɗora shi tare da ci gaba da kallonsa. Cikin muryar kuka ta ce, "Bawan Allah, kai waye, me ke tafi da kai? Waye aiko ka zuwa gare ni? Me yasa kake ƙoƙarin ɗaukan mataki akan duk wanda ya zalunce ni? Don Allah, kar ka cutar da ni, ba ni da kowa sai baffana. Don Allah ka yi tafiyarka. Idan mutanen garin nan suka fargaba da kai, za su kashe ka. Ba zan so haka ba, don Allah na roƙe ka tafi." Ta ƙarasa magana tana haɗa hannunta cikin kuka. Shi da maciji na ko motsi bai ba sai wuci da yake yi sosai. A hankali ta kalli gurin da ya ji ciwo ɗazu, sai ta ga gurin yana tari kuma ya yi wani irin fari fat. Shiru tai tana kallon shi, yanzu ya za ta yi masa ne? Don da alama fa yana jin jiki ne. Da ta rasa abin yi kawai sai ta lallaɓa zanin sallarta ta fara karatun Ƙur'ani mai girma. Cikin abin da bai wuce sakan 5 ba ta fara karatunta. Kawai macijin nan ya fara wata irin mummurɗewa yana sauya kala. Da farko ya yi jajir da shi, sai kuma ya zo ya baƙi ƙirin sosai. Wani irin hayaƙi na fitar daga cikin jikinsa. Duk abin da yake san Fattu bata kula ba. Don ta ɗaga kanta sama ne tana karatu, kuma idanuwanta na zub da ƙwalla. Shi kuwa macijin nan burburwa ya ci gaba da yana murmuɗe jikinsa na tari tare da sauya kala. Can kuma ya fara wani irin ƙara mai kama da gurnanin zaki. Cikin tsoro Fattu ta dawo da kanta ƙasa tana kallon macijin. Sakamakon wannan sautin ƙara da ta ji yana yi, sai lokacin hankalinta ya kai kanshi ta ga abin da ke faruwa. Tsoro da ya ƙara kama ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta tabbata wannan ba maciji ba ne. Ko kuma aljanna ya shiga jikinsa. Na shiga uku ne Fattu, ya sanya da rayuwata. Me ke shirin faruwa da ni? Ta faɗa cikin muryar tsoro da shiga ruɗu. Shi kuwa macijin nan tana daina karatun sai ya daina burbuwar da wannan gurnanin. A hankali kuma jikinsa ya dawo yadda yake. Ya jima kwance lamau kafin ya fara motsi. Kansa ya ɗago tare da fasa kan yana kallon Fattu. Gaba ɗaya idanuwansa sun koma baƙi ƙirin da su. Sannan wasu irin ƙananan layoyi suka bayyana. Kusan guda uku a ƙasan kanshi. Sai wani irin motsi suke kamar 'ya'yan tsutsa. Karkarwa jikin Fattu ke yi kamar an saka mata shokin. Lamarin ya matuƙar bata tsoro, me wannan ɗin haka suka bayyana a jikin macijin? Me yasa daga fara karatun Ƙur'ani gaba ɗaya ya sauya? Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari game da wannan halitta da ke gabanta. Kuma ta ci gaba da bibiyar macijin nan sannu a hankali har sai ta gano menene tattare da. Tana nan maƙale jikin katangan karan kamar ƙadangaruwa don tsabar tsoro da shiga shock. Idanunta ƙuri akan macijin wanda shi ma ita ke kallo. Kusan minti 5 suna haka ta ga macijin ya silala ya bar ɗakin ta wannan hanyar tashi. Rarraba ido ta fara yi tana dafe da ƙirjinta. Yau kam tana ganin ikon Allah kala-kala. Anya ko bata janyo kanta masifa ba? Wa mai alaƙar da wannan halittar ne? Ko dai baffanta za ta sanar halin da take ciki? Kai a'a, ba yanzu ba tukunna. Ya kamata ta zama jaruma ta yi wannan aikin, ko ba komai za ta taimaki rayuwar macijin. Don ta fahimci akwai ɓoyayyen al'amari a tare da shi. Haroji kuwa gaba ɗaya ya fice daga hayyacinsa. Haroji kuwa gaba ɗaya ya fice daga hayyacinsa sai ihu yake yana faɗuwa ƙasa. Aka yi nufi gidan Lamiɗan garin wanda shine mahaifin Jauro. Yana ihu yana tumami har ya je gaban Lamiɗo ya faɗi yana, "Wayo idanuna, wayo fuskar ta Lamiɗo, ka taimaka min." Buɗewa Lamiɗo wanda yake tsaye cikin wata sanuwa yana bata ciyawa. Lamiɗo ba shi da imani, azalumi ne sosai. Kuma mutanen garin suna matuƙar tsoronsa. Da haka yake mulki na zalunci a garin. Ganin halin da Haroji yake ciki sa shi tsayawa cak da abin da kike yi. Ya dube shi ya ce, "Kai Haroji, menene hakan? Ina Jauro, me ya same ka?" Waɗannan su ne tambayoyin da Lamiɗo ya dinga jero Haroji. Wata na bin wata. Cikin azabar ciwo da fitar hankali Haroji ya ce, "Jauro ya mutu, maciji ya cinye masa jauronsa yana bakin rafi." Ai da jin wannan batu hankalin Lamiɗo ya tashi. Nan da na yi kan Haroji yana faɗin, "Wani macijin, me kake cewa? Jauro ya mutu? Ƙarya ne, ba dai a garina ba. Ba wanda ya isa ya zo garina ya kashe min ɗana." Lamiɗo na gama faɗan haka, ni kira mazan garin. Ya sanar da su maza a je bakin rafi a tarar da Jauro. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗauko shi kamar gawa. Nan da nan Lamiɗo ya nemi Haroji ya sanar da su abin da ya faru. Ni ya sanar da su iya abin da idanuwansu suka gani, don shi ma yana mugun halin mutuwa ko rayuwa. Nan da gurin da jinin na maciji ya taɓa a jikinsa ya yi wani irin kore shir, yana zubar da wani yalo ɗin ruwa. Lamiɗo Fattu ta turo masa. Macijin nan shine ya kashe Jauro. Abin da Haroji ya faɗa kenan ya sume. Nan da nan mutanen garin suka fara maganganu suna faɗin, "Dama Hansi ta faɗa ta ce mai ya ce yarinyar. Tunda har ta fara kashe mutane ba za su yadda ba sai an hukunta ta ita ma." Ran Lamiɗo ya ɓaci sosai don dama yana jin haushin yarinyar da ubanta.
Ya shirya neman aurenta amma sun ta ƙi yadda, wai karatu take yi. Yanzu ko dama ta same shi da zai hukunta su ita da tsohon nata. Daga cikin ba da umarni ce lalle lalle a ce a taho da Fattu da ubanta. Nan da nan fusatattun rugar suka nufi gidan Malam Bukar don aiwatar da ƙudurinsu. Allah sarki, Fattu kuwa a wannan lokacin tana ɗakinta cikin jimami da tunanin abin da ta gani yau ɗin. Haka nan ta tsinci kanta da son sani menene wannan abubuwan da ke motsi a ƙasan wuyan maciji, wanda tun daɗewa ba ta taɓa ganin sa ba sai yau. Wa ya sani ma ko wani aka yi wa asiri a jikin macijin. Tabbas za ta iya ƙoƙarinta don ganin ta raba macijin nan da wannan abubuwan. Ta yadda ko da wani aka yi wa asiri ta hanyar macijin, to asirin zai karye. Sai tana fargabar gogo ta gano cewa tana gidan bata ɗebo ruwan ba. Kuma a halin da ake ciki yanzu ba ta iya komawa rafin nan ba don ta tsorata da su Jauro. Hayaniyar mutane ce ta cika gidan nasu, wanda haka ya sa Gwaggo Hansai fitowa dole ba don taso ba. Da har lokacin nan da ita da yarinta ba wanda ya sallar asuba. Kai, su waye haka suka zo suka cika mana gida da ihu kamar ana yaƙi? Cewar Gwaggo Hansai tana gyara ɗaurin ƙirjinta da ke ƙoƙarin kunciya bayan ta fito daga cikin ɗakinta. A'a, me hakan Ardo? Lafiya na ganku da yawan kun shigo? Ta tambaya lokacin da idanuwanta ya sauka akan mutanen da suka cika gidan. Kusan duk mazan garin ne. Cikin masifa wanda aka kira da Arɗo ce, wallahi yau sai mun ɗauki mataki akan Bukar da Fattu. Haka kawai yarinyar ta fara kashe mutane, kuma ta rasa ta kan wa za ta fara su ɗan gidan Lamido. Wallahi yau sai mun kashe shegiyar yarinyar nan. Ya faɗa yana wani irin zazzare ido kamar zarare. Eh wallahi, a fito mana da ita kawai mu kai ta gurin Lamido. Ya ba mu izini mu kashe mayya. Gaba ɗaya matasan da ke bayan Ardo suka haɗa baki wajen faɗi. Cikin nuna fusata da ƙosa a ba su Fattu. Wani irin farin ciki da jin daɗi ne ya kama Gwaggo Hansai. Shikenan za ta rabu da alaƙaƙai cikin sauƙi. Allah ya sa a kashe ta kowa ya huta. Da masa da bukar ɗin da yake ɗaure Fattun gindi. Ko ba komai, shanunsu sun zama nata. Gwaggo Hansai ta faɗa cikin ranta kafin ta kalli Ardo da sauran mutane ta ce, ai kuwa idan aka kashe ta an kyauta. Dan ni ma nan wallahi su take ta cinye ni da yarana. Jiya da ƙyar muka sha da ta maƙure min wuya wasu ta cinye ni. Ku ɗan jira kaɗan yanzu za ku ganta shegiya ganta lalliya. Mamma sai inda ta tafi ba, dama haka take yi kullum in ta fice yawon iskancinta. Ba ta dawowa da wuri, tana can gurin maza. Gwaggo Hansai ta ƙarasa magana ta tana mai buga hannu a cinyarta. Ai kuwa yanzu za mu je mu nemo ta ko ina ta shiga. Ina mu kasu gida uku, wasu tafi bakin rafin, wasu su shiga jeji. Mu kuma za mu jira a nan, cewar Ardo kenan. Yana kafe sandarsa a ƙasa sannan gyara tsayuwarsa. Duk wani abin da ke faruwa akan kunnen Fattu tana jin komai. Sai da tashin hankali da firgici, tsoro da kuma ruɗewa sun hana ta koda yin ƙoƙarin motsi ne. Numfashi ma da ɗaya yake fita tsabar ruɗewa. Ta shiga uku, shikenan yanzu kashe ta za a yi? Laifin mai ta yi da za a kashe ta? Mai babban ta yi ake neman sa shi ma? Daman Jauro mutuwa yayi, inna lillahi. Yanzu ya za ta yi? Wani kuka da ya kubce mata, cikin sauri ta toshe bakin tana kuka sosai. Kamar ranta zai fita. Ji take dama tana da ikon ɓacewa, tabbas da ba abin da zai hana ta ɓacewa ta bar duniya ma gaba ɗaya. A hankali ta miƙe cikin sanda ta leƙo da kanta. Ba ƙaramin tsoro ta ci ba lokacin da ta ga mutanen da suka zo tafiya da ita. Shikenan kawai ta mutu. Yanzu shikenan ba za ta cika burinta na ganin innarta ba. Wayyo Allah, ka kawo min ɗauki. Ta faɗa cikin raunananniyar muryarta mai cike da tsantsar tsoro. A hankali ta ƙara leƙo da kanta waje, cikin rashin sa'a kuwa suka ido huɗu da ɗan gidan Gwaggo Hansai Umaru, wanda hayaniyar mutane ta sa su ma suka farka. La Ardo, Gwaggo ga Fattun can cikin ɗakinta tana leƙowa. Ya faɗa yana nuna ɗakin da Fattun ke ciki. Cikin hanzari Fattun ta koma cikin ɗaki tana mai rintse idonta tare da dafe ƙirjinta. Shikenan sun gani, wayyo Allah na baffa. Wayyo maciji na, kana ina? Ka zo ka taimake ni, za su kashe ni. Wayyo ni Fattu. Fattu ta faɗa tana mai leƙa hanyar nan da maciji ke bi idan zai bar ɗakin nata idan ya zo. Kamar zarariya haka Fattu ke bankaɗa hanyar macijin da hannunta. Munafuka maiya, dama kina ji ana neman ki kina kika ɓuya a nan? To fito da dubin ki ta cika, mutuwa zaki yi wallahi. Sai kin bar duniyan ne yau ni ma na huta da ganin ki. Maza Ardo, zaka tafi da ita, gata nan. Gwaggo Hansai ta faɗa wannan magana tana daga bakin ƙofar ɗakin Fattun. Na tun lokacin nan da ta sha matsa a gurin maciji bata ƙara shiga ɗakin Fattun ba. Ai ku kafin ta rufe baki Ardo suka yi kansu Fattu suna canta. Wayyo Allah Gwaggo, kar ki bari su tafi da ni, za su kashe ni. Wallahi ban aikata komai ba. Wayyo Allah na Gwaggo, ki taimaka min. Abin da Fattu ke faɗi kenan tana miƙa Gwaggo hannu cikin kuka mai tsanani. Ai wallahi da na taimake ki gara hannuna ya karye. Shege yarinya, ku tafi da ita can ku kashe banza. Gwaggo ta faɗa tana kaɗa hannun irin yadda ake korar kaji. Cikin farin ciki take maganar.
Ihu Fati ke tana kuka, amma haka suka yi canta kamar akuya a ƙasa. Suna cikin tafiya ne sai ga Baffa a guje ya zo gaban su. Sai kuma tsaka tsaya, shi ma Baffan tsayawa yana riƙe da sanda sai haki yake. Dan yana can bayan gari ya samu labarin abin da ke faruwa a cikin garin da gidansa. Shi ne ya ruga ya zo. Ai kuwa Fati na ganin Baffan ta ƙara fasa ihu tana cewa, "Wayo Baffa, ka taimake ni, za su kashe ni." Ta faɗa tana miƙa masa hannu abin tausayi. Duk zuciya ta susuce buju-buju da jiƙaƙƙiyar ƙasa. Kallon ta Baffa yi cikin ɓacin rai mai tsanani ya ce, "Saka min yarinya Arɗo ko na gwatsa maka sandan na akan ka." Baffa ya faɗa cikin harguwa da karaji. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakaci mu a zuwan shiri na gaba. Kafin da nake cewa, assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane